Wannan makon shirin lafiyarmu zai mai da hankali akan yadda zirga-zirgar zaɓe kan shafi lafiyar jama'a. Yayin da ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, an mai da hankali akan lafiya da tsaron masu zaɓe. Sannan ta yaya mutane za su kare kansu daga fargaba da damuwa mai alaƙa da zaɓe? Muna da shawarwarin masana akan matakan kariya. Rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Aisha Mu'azu ce ke muku maraba da kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A kwanan nan ne aka kammala zaɓen shugaban ƙasar Amurka da aka yi fafatawa mai zafin gaske, yayin da wannan shekara take cike da hada-hadar zaɓuka a nahiyar Afirka, inda za a gudanar da manyan zaɓuka har 15. Masu sa ido sun ce ko ma a ina aka gudanar da zaɓe, zaɓuka suna matuƙar tasiri a ƙwaƙwalwar jama'a da al'ummomi. Ƙaruwar tashin hankalin siyasa, rashin tabbas akan sakamakon zaɓe, sannan a wasu ƙasashe fargabar rikicin zaɓe a lokuta da dama suna haifar da damuwa, fargaba da gajiya. A lokuta da dama zaɓuka a nahiyar Afirka cike suke da fuskantar ƙalubale da ƙaruwar tashin hankali da ka iya shafar lafiyar masu zaɓe a wasu lokuta. Masana a ƙasar Ghana sun bayyana yadda gangamin yaƙin neman zaɓe, gajiyar fitowa kaɗa ƙuri'a, fargabar tashin hankalin siyasa da rikici a lokutan zaɓe suke haifar da ƙaruwar haɗura a kan tituna da matsanancin damuwar ƙwaƙwalwa. Ga rahoton Senanu Todd daga Accra a Ghana.
Sau da yawa lokutan zaɓe a Afirka na zuwa da ƙalubale wanda ke tattare da yaƙin neman zaɓe mai zafi, gangami a kan tituna, zanga-zanga da kuma tashe-tashen hankula a wasu lokuta. Sannan masana sun ce yanayin waɗannan ayyuka na iya yin illa ga masu kaɗa ƙuri'a. A cewar alƙalman Armed Conflict Location and Event Data, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke tattara bayanai kan tashe-tashen hankula da zanga-zanga a duniya, tun daga shekara ta 2000, kusan kashi 50 cikin 100 na tashe-tashen hankula da suka shafi zaɓuka a duniya sun faru ne a Afirka, lamarin da ke jefa mazauna yankin cikin haɗarin kiwon lafiya. Daraktan ayyuka na hukumar ɗaukar marasa lafiya ma'aikatar lafiya ta Ghana, Foster Ansong Birjan, ya ce duk da tashin hankali abin damuwa ne, haɗuran da ke faruwa kan tituna ne ke kan gaba wajen yin illa ga lafiya a lokacin zaɓe.
Because of the parties moving around, campaigning,
Saboda jam'iyyu suna zagayawa suna yaƙin neman zaɓe, wasu har a cikin dare, don haka direbobi suna gajiya.
A cewar hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, a cikin shekarun zaɓe, haɗuran tituna a Ghana na ƙaruwa da kusan kashi 10 cikin 100. Ansong Birjan ya ce wani abu da ke shafar lafiya shine gajiyar jiki da rashin ruwa da kuma shafa dogon lokaci a tarukan yaƙin neman zaɓe da tsayuwa kan layi don kaɗa ƙuri'a duk suna yin illa ga 'yan ƙasar da dama.
they will stay in the queue for a very long time.
Za su tsaya a layi na dogon lokaci, kuma wasu na jin ƙishirwa, ga wasu yawan sigar jikinsu ya sauka saboda ba su ci abinci ba.
Isaac Newman Arthur ƙwararre ne a fannin ilimin halayyar ɗan Adam kuma mai magana da yawun ƙungiyar masana ilimin halayyar ɗan Adam a Ghana, ya ce bayan lafiyar jiki, damuwa da tashin hankali da ke kewaye da zaɓuka na iya yin tasiri sosai ga lafiyar ƙwaƙwalwa, musamman mutanen da ke da yanayin nau'ukan rashin lafiya.
Depending on whatever happened during the political season, someone may never recover from the impact of whatever they went through, and that can be life.
Isaac ya ce ya danganta ga duk abin da ya faru a lokacin siyasa, wani ba zai taɓa murmurewa daga tasirin duk abin da ya shiga ba, kuma hakan na iya zama na tsawon rayuwarsa.
Yayin da Ghana ke shirin gudanar da babban zaɓen ƙasar a ranar 7 ga watan Disamba 2024 domin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki, hukumar kula da ɗaukar marasa lafiya ta ƙasar tana ƙara shiri don magance waɗannan barazana haɗuran lafiya.
As part of this election preparation, National Ambulance Service
Hukumar ɗaukar marasa lafiya ta ƙasa ta sami damar ba da horo na farko ga waɗannan cibiyoyi, kamar hukumar 'yan sanda, hukumar kashe gobara, shige da fice da gidajen yari.
Mahukunta a hukumar ɗaukar marasa lafiya ta Ghana sun ce Yayin da zaɓuka ke nuna muhimmancin lokaci a tsarin dimokuraɗiyya, suna kuma kawo ƙalubalen kiwon lafiya, kuma suna ƙoƙarin rage waɗannan haɗura da tabbatar da tsari mai inganci ga dukkan 'yan ƙasar.
An yi ta gudanar da zaɓuka a Najeriya. Shin ta yaya sakamakon zaɓe ke shafar lafiyarku, musamman ma idan wanda kuke so bai yi nasara ba, ko kuma aka samu tashin hankali?
In ka zaɓi mutum aka ce bai ci ba, hajiya, wallahi ba ka iya bacci. Tsakanin da gama wannan magana, hankalinka za ka ji a tashe, kuma za ka ɓata lokaci, ka je ka bi layi, ka zaɓi mutum kuma bai zo ya ci ba, daɗi hajiya. Kuma a waye gari a ce ana rigima, ka ga wani abu guda biyu kenan: ga bakin cikin baka ci zaɓe ba, ga bakin cikin ana rigima nan, kuma duk dai kai ka samu damuwa cikin magana.
Gaskiya babu daɗi kam a ce naka wanda kake goyon baya ko wanda kake so bai ci zaɓe ba. To amma kuma dai duk da haka ni wato bai damuna gaskiya, bai cika damuna sosai ba, bai da wani tasiri a rayuwata.
Na so wanda nake so ya ci zaɓe bai samu ba, gaskiya ni dai bana ciwo, amma za ka kaina yana ciwo, sai in ji kaina yana ciwo saboda na so shi, saboda ko alherin shi ko na halin shi na gari, eh, zan so ya samu.
Na farko gaskiya ba taɓa yin zaɓen da ya taɓa lafiya na ba. Sannan kuma wanda na zaba gaskiya in bai ci ba abin na damuna. Amma to at long last dai ina bar shi irin dai to aka Allah ya so. Amma ba taɓa yin zaɓe ba wanda zai taɓa lafiya na, yanda wani zaka ga ya yanka jiki ya faɗi, wani kuma an kai shi asibiti ragan-ragan, ko kuma wani abu ya same shi. Gaskiya ni bai taɓa faruwa mun ba a haka. An sa abin ba daɗi, amma haka dai muke runguma.
Aisha Buba ƙwararriya ce a fannin halayya da lafiyar ƙwaƙwalwa kuma babbar jami'a a ƙungiyar The Sunshine Series and Indima Health Initiative da ke Abuja, Najeriya. Ta yi bayani akan kaɗan daga tasirin zaɓe ga mutane da matakan kula da damuwa da fargaba a lokutan zaɓe.
Lamarin zaɓe wani lokacin yana zuwa da ko hayaniya da tashin hankali, ko kuma wani lokacin result ɗin zaɓen ya kasance ba yanda mutane suke tsammani ba. To irin haka yakan janyo tsananin damuwa wani lokacin ko tsananin fargaba wanda ake kira anxiety. To in mutum yana tsananin fargaba, yawancin abin da ke janyo shi tsoro, kamar in mutum yana cikin yanayi na tsoro, na tashin hankali, na ɗimaucewa, yakan kawo wannan tsananin fargaban. Kuma shi wannan tsananin fargaba wani lokacin yana sa mutane, yana damun mutane har ya kai ba sa iya yin abin da ya kamata, ko ba sa iya fita aiki da kyau, ko ba sa iya zuwa makaranta, ba sa iya zama cikin nishaɗi da sauransu. To outcome na zaɓe yakan iya janyo haka.
To ko me yake janyo wannan matsalolin a Afirka da Najeriya?
To in ka duba tarihin zaɓe irin namu, wani lokacin akan ɗan samu saɓani yanda ko an ɗan yi cuwa-cuwa haka, ko abin da mutane suke tsammani ba shi yake faruwa ba, An yi maguɗi.
An yi maguɗi.
Wani lokacin kuma ka san yanda yanayin zaɓe ya tafi yana shafar rayuwar mutane, ko rayuwa ta gyaru ko kuma ta daɗa lalacewa. To duk irin waɗannan tunanin me zai kasance, wannan ne ko wancan ne, shi zai iya kawo wannan tsananin fargaban. Kuma wani lokacin sabida yanayin zaɓen mu ma yana zuwa da tashin hankali da fitina, za ka ga ana kashe-kashe, ana ƙone-ƙone. To ko 'yan kasuwa ma suna tunanin me zai samu kayana yau, za mu zo kasuwa mu ga an ƙona ne, za a yi kashe-kashe, za a rasa rayuka. To irin wannan tunanin ma yana kawo tsananin fargaban nan. Yanzu misali kamar idan ana yanayi na zaɓe kuma sannan ana tashin hankali, ana faɗace-faɗace, wani lokacin yana sa a rasa rayuka. To ka ga wannan yana saka mutane shiga cikin jimami. Kuma shi jimami wanda ake kira grief yakan iya daɗewa ko bayan abin ya faru da shekara ko shekaru. Wani lokacin kuma yana kawo tsananin damuwa wanda ake kira depression. Musamman ma idan aka ce wannan tension ɗin ya sa mutane har sun bar wajen da suke da zama sun koma wani wajen. Kaga displacement kenan, saboda wani lokacin tension ɗin zaɓe yakan yi tsanani haka har ya kai a yi ta faɗace-faɗace, har wasu mutane, wani faɗan ma na wani jihar sai ya sake shafan wasu saboda suna rama abin da aka yi wa mutanensu.
So yana da mahimmanci musamman lokacin zaɓe, ka san in ka kunna TV ko ka kunna rediyo ko kuma musamman social media, social media ma ya fi ɗaukan labaran da ba gaskiya ba. Sai ta haɗa fitina, ya ta sa tashin hankali. So abu da mutum zai iya yi, mutum ya rage exposure karanta irin waɗannan abubuwan. Ya kasance mutum ya samu wani da ya yarda da ko wata da ta yarda da su, su yi magana a kai. So wani lokacin in muka bar abu a zuciya, shi ya fi damun mu kuma shi ya fi kawo illa da cuta. Kuma yana da mahimmanci as a community ma mu rinƙa yin abubuwan da zai yi promoting zaman lafiya.
A daidai wannan lokaci na ci gaban fasahar zamani, iyaye suna fuskantar gagarumin ƙalubale wajen kula da tsawon lokutan da 'ya'yansu suke kwashewa akan wayoyinsu na hannu ko kwamfuta. Yayin da yara suke daɗa samun damar shiga kafafen yanar gizo ta hanyar amfani da wayoyinsu na tafi da gidanka, iyayen yara da dama a Afirka suna daɗa azama wajen ƙayyade lokutan da yara suke amfani da fasahohin zamani don kare su daga mummunan abubuwan da za su iya cutar da su a duniyar dijital. Ga rahoton Muhammad Yusuf.
Helen Atino, mai shekaru 38, uwa mai ɗa guda, ɗaya ce daga cikin miliyoyin iyaye da ke da tsauri idan aka zo batun shiga duniyar yanar gizo da fasaha.
When it's the phone, only one.
Idan tana amfani da wayar, tana amfani da ita ne na tsawon sa'a guda kawai. Tana amfani da wayar ne kawai don an ba su aiki a makaranta. Amma ga talabijin, wannan kam ba zan iya faɗin sa'o'i ba saboda wasu lokutan bana gida.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ba da shawarar hana yara 'yan ƙasa da shekaru 2 kallon talabijin da kuma sa'a ɗaya ko ƙasa da haka ga yara 'yan shekaru tsakanin 2 da 5. Ga yara 'yan shekara 6 zuwa sama da haka kuwa, an buƙaci iyaye da su sa ido wajen lura da taƙaita irin shirye-shirye ko wasannin da za su kalla don tabbatar ga kariya gare su. Irene Ochong uwa ce mai 'ya'ya biyu da kan bar 'ya'yanta su kalli talabijin na wani ɗan lokaci don shaƙatawa, aikin da aka bayar a makaranta, kuma domin su yada lokaci.
Mara mingi mi huwa nawakubalia.
Nakan bar yarana su yi amfani da intanet da waya na tsawon sa'o'i guda zuwa biyu. Za kuma su iya kallon bidiyo, cartoons ko abubuwan da suka shafi ilimi.
Ƙwararru a fannin kiwon lafiya na gargaɗin cewa yawan kallon gilashin talabijin ko wayoyi na haifar da damuwa, ƙunci da rashin cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa da matsalar walwala da ci gaban tunanin yara. Wasu iyaye sun lura da irin waɗannan matsaloli a kan 'ya'yansu da ma tsakanin al'ummomi.
Well, the disadvantages of having the internet is
Matsalar intanet ita ce shaƙuwa da shiga rai, ta yadda da zaran yaro ya farka da safe shi ne abu na farko da suke ƙwallafa rai a kai, alhalin akwai sauran muhimman abubuwan da ya kamata a yi.
to be done.
I would say children are different. Yeah, for some,
Zan iya cewa yara sun kasu kashi daban-daban. Ga wasu intanet na da matuƙar alfanu, suna koyon abubuwa da dama, amma ga wasu yakan sa su zama dolaye. Don haka nake ganin ya kamata a samar da daidaito tsakanin lokacin kalle-kalle da lokacin wasa a waje da sauransu. Saboda a lokacin da suke waje suna wasa da abokansu, suna koyon abubuwa masu alfanu a rayuwa ba za a iya koyo a intanet ba.
Bincike ya nuna cewa yawan kalle-kalle kan iya yin illa ga ci gaban yara, da ya haɗa da sanin yadda za su yi cuɗanya ta magana da yadda za su iya warware matsaloli.
Rahotanninmu kenan na shirin lafiyarmu a wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu tara da ku a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.